Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan daren na yau Alhamis, 4 ga watan Mayu, shekara ta 2023.
Kafin ku ji abin da muke tafa da shi, ga Maryam da kanin labarai.
A ƙasar Sudan an samu rahoton ƙazaman fada a babban birnin Khartoum da kewaye da safiyar yau Alhamis, duk da yarjejeniyar tsagaita wuta ta mako guda da ɓangarorin da ke faɗan suka cimma. Jami'an Ukraine sun ce makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuki na Rasha sun kai hari a Kiev da Odessa da safiyar yau Alhamis. Sojojin Isra'ila sun kashe Falasɗinawa uku da ake nema ruwa a jallo dangane da wani mummunan hari da aka kai kan 'yan Isra'ila, a cewar rundunar sojan Isra'ilar a yau Alhamis.
Kanin labaran kenan. A Jamhuriyar Kamaru, ƙungiyoyin kare hakkin mata sun kaddamar da yekuwa a kafafen sada zumunta domin an karar da hukumomi halin cin zarafin da mata ke ciki a ƙasar, inda aka kiyasta akalla mata 16 da suka rasu a ƙasa da watanni 2 sanadiyar wannan matsala. Muna da ƙarin bayani bayan labarai. Sai kuma Ghana, inda rahoton RSF ke cewa ƙasar ta samu koma baya akan maganar mutunta 'yancin aikin jarida. Sannan za a ji cewa masu fafutukar tabbatar da adalci a sha'anin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa sun ƙudiri aniyar toshe barauniyar hanyar da ake amfani da ita wajen fitar da zinare daga Nijar zuwa waje. Kamar kowace ranar Alhamis, Hawa Umar za ta shigo da shirin Lafiya Uwar Jiki, za kuma a ji kaɗan daga cikin sakonnin da ku masu sauraro ke aiko mana. Kafin nan, ga Maryam Dauda da kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. A ƙasar Sudan an samu rahoton ƙazamin fada a babban birnin Khartoum da kewaye da safiyar yau Alhamis, duk da yarjejeniyar tsagaita wuta ta mako guda da ɓangarorin da ke fada suka cimma. Ga dukkan alama dai sojojin Sudan da dakaran RSF kowannensu na ƙoƙarin fatattakar ɗayan ɓangaren daga tsakiyar birnin Khartoum da kuma kama ikon wuraren da ke kusa da fadar shugaban ƙasa da shalkwatar sojan ƙasar. Sakatare janar ɗan Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres a jiya Laraba ya yi kira da a kawo ƙarshen faɗan da ake yi a Sudan, kuma ƙasashen duniya su tallafawa al'ummar Sudan waɗanda ya ce suna fuskantar mummunan yanayin jinƙai. Ya zama wajibi a ba da damar kai agaji Sudan, kuma ba tare da ɓata lokaci ba, a ba da damar raba shi ga mutanen da suka fi buƙata, a cewar Guterres a yayin wani taron manema labarai a birnin Nairobi na Kenya. Ya kara da cewa dole ne a kare farar hula da ababen more rayuwa na jama'a, kuma ya zama wajibi a kare tare da mutunta ma'aikatan jin kai da dukiyoyinsu. To, kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu shiga fagen rahotanni. Bayanai na nuni cewa cin zarafin mata yana ƙara yawaita a ƙasar Kamaru, inda aka kesta akalla mata 16 da suka rasa rayukansu a sanadiyar cin zarafinsu cikin kwanaki 54 a ƙasar. Wannan ya sa cikin fargaba matan suka shiga yayata lamarin a kafafen sada zumunta da gidajen talabijin na ƙasa, daga bisani suka kai kokensu ga shugaban ƙasar Paul Biya. Wakiliyarmu a birnin Yawunde, Maimunatu Sadu, ta yi nazarin wannan lamari, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Hukumomi da masu faɗa aji da suke da hurumin kare hakkokin mata kuma suna da doka da oda a hannunsu har yanzu ba su ce uffan ba dangane da cin zarafi da kisa da ake aiwatarwa akan mata cikin 'yan watannin nan a ƙasar Kamaru. Mun tuntuɓi Peri Eva Rose, ɗaya daga cikin waɗanda suke fuskantar cin zarafi ga mazajensu.
Il avait l'habitude de me bastonner. Et c'est vrai que je cachais dès le début et je me disais que
Ya saba dukana, amma bani cewa uffan. Ina ɓoye wannan lamarin ga iyayena, tsammani na zai canza nan zuwa gaba. Ina tunawa wata rana ya doke ni har na yi ƙoƙari na kuɓuta daga hannunsa na tsere, amma shi ya yi nasarar kama ni kan wata hawar dutse, ya ci gaba da dukana har ya lura cewa bana motsi. Tsammanin shi na mutu, shi ya jefar da ni daga saman dutsen zuwa ƙasa. Farkon mutane da suke wucewa ne suka hango ni da safe, suka ɗauke ni zuwa asibiti.
Peut-être que j'étais morte. Il m'a balancé au fond de la colline.
J'ai roulé jusqu'au fond de la colline et les premiers passants m'ont amené à l'hôpital.
Wannan matar da kuka saurara sun kwashe shekaru 11 tare da abokin zamanta, sun haifi 'ya'ya uku tare. Daga ƙarshe dai sun rabu kuma ya ƙwace 'ya'yan nashi. Mrs. Chantal Kambi Iwanje, shugabar ƙungiyar jin ƙan mata, ta danganta lamarin da rashi.
Il y a beaucoup, à cause de la crise, après le Covid, beaucoup de ménages sont en difficulté et ces difficultés-là augmentent la pression dans les ménages.
Gidaje da dama suna fuskantar tsaka mai wuya.
Donc il y a beaucoup de violences.
Wannan matsanancin yanayi na iya haifar da tashe-tashen hankula tsakanin miji da mata.
Et puis il faut frapper fort. L'impunité aggrave la situation des violences basées sur le genre.
Gwara mu yi magana a kai, ba za mu iya jira ba sai an ba da sammaci sau biyu zuwa huɗu ga miji mai cin zarafin matarsa kafin a ɗau mataki.
Il faut le dire. Nous ne pouvons pas attendre. Il faut donner deux, trois, quatre convocations à un homme violent pour qu'on puisse engager des actions.
Wannan an tsawaita lamarin.
C'est trop long. C'est trop long. La justice doit pouvoir voir comment raccourcir les délais d'action.
Dalilin rashin ɗaukan matakin gaggawa ne ya sa ƙungiyoyin mata suka kai kokensu ga shugaban ƙasar Kamarun Paul Biya cikin wata wasiƙa. Sakamakon haka shugaban ya yi Allah wade dangane da kisan da ya yawaita a ƙasarsa. Aisha Fahorze, ma'aikaciya a ƙungiya da ke kare hakkin mata na Mondaveni, ta yi bayani kamar haka. Watakila a yau mata suna fuskantar tashin hankali, watakila kisan da ke faruwa cikin jama'a ya danganci yanayin rayuwarsu a cikin gida. Mata da dama suna fuskantar matsanancin yanayi game da zamantakewarsu ga mazajensu.
Parce qu'aujourd'hui, les femmes sont de plus en plus violentées. Peut-être le meurtre qui se passe aujourd'hui dans l'espace public n'est que la conséquence de ce qu'elles vivent de manière interne.
Cikin bincike da muka yi na yau da kullum, mata da dama suna cikin hali na ha'ula'i, kuma abin takaici ne ƙungiyoyin farar hula suka buƙaci hukumomi da su ɗau ƙwararan matakai kan wannan lamarin da ya ingiza mu da mu nemi sanin ko mecece makomar wa'annan matar, ko mecece dokar da take kare matar.
Combien de femmes subissent ce genre de cas dans des ménages? Et aujourd'hui, nous évoquons plusieurs cas et qui est à comme je le disais tout à l'heure, et que la société civile aujourd'hui demande à ce qu'il y ait une réaction ferme de nos dirigeants sur cette situation-là. Donc, pour savoir c'est quoi finalement la position, c'est quoi la loi qui protège les femmes au Cameroun et quels sont les mécanismes de protection même de ces femmes.
A ƙasar Kamaru dai mata sun shiga halin ha'ula'i, wasunsu sun mutu sakamakon duka har lahira, wasu kuma yankan rago aka yi musu, wasu an farka cikinsu ne, inda cikin kwanaki 54 mata 16 sun rasa rayukarsu, inda abin mamaki har yanzu ministan harkokin mata da iyali Marie Therese Abena Ondoa bata ce uffan ba. Maimunatu Sado, sashin Hausa na Muryar Amurka daga Duwala a ƙasar Kamaru.
A gaida Maimunatu Sadu. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma ana iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar gizo da Facebook da Twitter da Instagram. Ga Maryam Dauda da ci gaban labaran duniya.
A yau Alhamis Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙudiri aniyar tara sauran dala miliyan 29 da ake buƙata don fara kwaso gangar mai miliyan 1.1 daga wani jirgin ruwa da ya lalace da aka jawo shi zuwa gabar tekun Yemen da yaƙi ya ɗaiɗaita, don kuma kaucewa bala'in muhalli. Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun kwashe shekaru suna gargaɗin cewa tekun Bahar Maliya da kuma gabar tekun Yemen na tattare da haɗari sosai, saboda jirgin dakon man Sefa na iya tsiyayar da mai da ya lanka har sau huɗu fiye da bala'in tsiyayar man Exxon Valdez da aka gani a jihar Alaska a shekarar 1989. Wani shiri na Majalisar Ɗinkin Duniya na kwashe man na buƙatar dala miliyan 129, wanda ya hada da sayan babban jirgin dakon mai da farashinsa ya tashi sakamakon yaƙin Ukraine. An dai tara kusan dala miliyan 99 daga gwamnatoci da masu ba da tallafi da ma sauran jama'a. A wani taron Majalisar Ɗinkin Duniya da Birtaniya da Netherlands suka shirya a yau Alhamis, ana sa ran tara sauran dala miliyan 29 da ake buƙata, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya.
A gaida Maryam da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
A shekara ta biyu a jere, ƙasar Ghana ta sake faɗuwa a ƙididdigar 'yancin 'yan jarida ta shekara-shekara da ƙungiyar Reporters Without Borders RSF ta fitar a ranar Laraba, wacce ta daidai da ranar 'yancin 'yan jarida ta duniya. Wakilin Muryar Amurka a Accra, Idris Abdallah Bako, na ɗauke da ci gaban rahoton.
Wannan shine mafi munin matsayin Ghana cikin shekaru 18 tun bayan da ta taɓa kai matsayi na 66 a shekarar 2005. Ghana ta faɗo daga matsayi na 60 a bara zuwa na 62 a wannan shekara ta 2023. Sai dai a tsakanin ƙasashen Afirka, Ghana ta zo matsayi na tara, inda ta ɗara daga matsayi na 10 a rahoton shekarar 2022. Ƙasar Namibia ce ta farko a Afirka. Ƙasar Najeriya ta haura matsayi shida fiye da na bara, daga matsayi na 129 zuwa 123, kamar ta faɗo mataki 20 zuwa matsayi na 138 daga ƙasashe 180 a duniya. A cewar ƙididdigar, 'yan jarida na fuskantar matuƙar wahala wajen gudanar da aikinsu a kusan kashi 40 cikin 100 na ƙasashen Afirka, idan aka kwatanta da kashi 33 cikin 100 na bara. Wasu 'yan jarida a Ghana sun bayyana wa Muryar Amurka ra'ayinsu game da hakan. Shin ana kaiwa 'yancin 'yan jarida hari a nan Ghana kuwa?
Sunana Abdallah Shamun Bako, ɗan jarida ne da nake aiki daga Marhaba FM a nan Accra, Ghana, kana kuma Radio France International ni ne wakilin su a nan ƙasar Ghana. A nan ƙasar Ghana abin da ke damu mu shine so tari idan ɗan jarida fitar da bayanai wanda yake sahihi ko kuwa labari ne na gaskiya, kuma ɓangaren hukuma ko gwamnati ba su ji daɗin haka ba, sai ka gana kai wa ɗan jaridan hari da kuma cin zarafinsa. To muna ganin wannan abu ya kamata a daina, saboda gaskiya gudunmuwar da ɗan jarida ke bayarwa, mu ne muke ilmantarwa da kuma fadakarwa, kana kuma muna bankaɗo da wasu abubuwa wanda yake badakala da muke kira don a gyara zaman.
Assalamu alaikum, sunana Maryam Muhammad Bawa, ni 'yar jarida ce da ke aiki a nan gidan rediyon Marhaba. Mu mata ma abun namu ma ya ɗan fi tsauri, an sa mana tsoro ne har ya kai matakin da ba mu iya buga ƙirji mu shiga wasu wuraren ma mu je mu ce za mu ɗau rahoto game da wasu abubuwa da ke faruwa saboda tsoron rayuwarmu. To kaga ire-iren wannan kwata-kwata abin da ya kamata ne a ce a koda yaushe ana duba a kai, kuma a koda yaushe idan aka zauna taro ne na manema labarai, taro ne na 'yan jarida, wani ɗan siyasa ne zai zo ya wani batu, to zai nuna kamar eh shi zai tsaya ne ya kare haƙƙin 'yan jarida, amma daga ƙarshe ba abin da ke faruwa, ba abin da muke gani.
Na'am, sunana Abdulwahab Jawando da Gaskiya TV. Ba zan iya cewa ba mu da yanci samsam ba. Muna da ɗan yancin mu, amma akwai matsala. Har wa yau akwai tsoro da wasu 'yan jaridan ke da shi, domin sun ga 'yan wayensu har wa yau ababen da ya gudana da su ko ya cika da su, har wa yau ana nan ana bincike. To abu ne da ya kamata a sake duba. Kuma ka duba bayanai da ya kamata za a iya samu kai da kai, domin wannan doka na Right to Information Bill har wa yau yana nan a dokanmu, amma da kyar wani sa'in za ka samu wasu bayanai da kake so.
Fitaccen ɗan jarida mai binciken kwakwaf a Ghana, Manasseh Azure, ya baiwa gwamnati shawara.
So my appeal to the President of the Republic, the Minister of Information, and the government of Ghana, stop living in denial. The dangers are real.
Ya kira na ga shugaban ƙasa, ministan yaɗa labarai da gwamnatin Ghana, ku daina ƙaryatawa, hatsarin gaske ne. Ya ce a shekarar 2017 na ba da rahoton barazanar kisa a kaina da yawa ga hedkwatar 'yan sanda, kuma babu abin da aka yi a kai. Tilas ya sa na bar ƙasar a lokuta biyu domin in tserar da raina. Kuma na san wasu 'yan jarida da suka shiga masifa a cikin waɗannan lokutan. Ba almara ba ce, hatsarin gaske ne. Kirana ga shugaban ƙasa shine ya tashi tsaye kuma ya saurara. Ghana ta taɓa kai matsayi na 22 a duniya shekarar 2015. A shekarar 2018 ƙasar ta kasance ta ɗaya a Afirka kuma ta 23 a duniya. Idris Abdallah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
A gaida Idris Abdallah Bako. Wani binciken da ƙungiyar ƙasa da ƙasa mai fafutukar tabbatar da adalci a sha'anin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa, wato Iciye ko kuma Ici, ta gudanar ya gano rashin haske a game da yadda ake tafiyar da lamuran arzikin zinarin da ake haƙowa ta bayan fage a Nijar. Binciken ya ce a shekarar 2021 kilogram 500 na zinare kaɗai ne aka sanar an fitar da su waje daga ƙasar, alhali tan sama da 10 ne aka haƙo a wannan shekara. Lamarin da ke fayyace yadda masu kasuwancin zinare ke kewayewa hanyoyin biyan haraji. Saboda haka gamayyar ƙungiyoyi ta Rotab, mamba a Iti, ta lashi takobin tunkarar wannan matsala, kamar yadda Aisami Ciroma Muhammadu ya bayyana a hirarsa da sashen Hausa.
Babu haske cikin harkokin haƙo arzikin zinariya a Niger. Tunda ai kaga abin da aka ce an haƙo kilo Kilogram 500. Abin da aka diba wanda aka kai da sunan Niger aka fita da shi kilogram dubu dubunnan kiloluwa. Kamar mutane ne da wasu kamfanonuka da wasu kungiyoyi na 'yan kasuwa wanda suke hudda wannan zinariya, su ne ke cin amfanin wannan zinariya, ba ƙasar Nijar ba. Tunda hita daga zinariya a ƙasar Nijar akwai ƙa'idodi wadda doka ta ƙayyada, kuma an huta da zinariya a dawo da kuɗaɗen. Doka ta Nijar da doka ta cikin gungun ƙasashe na UEMOA masu amfani da kuɗi wannan na sefa ta tilasta ma duk ɗan kasuwa, duk kamfani wanda zai ɗauka wani abin sheje kasuwanci waje, in ya sai da abin ya dawo da kuɗin cikin ƙasa tukun, sannan ya je wani amfani da su. To dubunnan kilogram wanda aka hudda, kuɗaɗen ba su dawowa Nijar. Kenan zinariya ta huta, kuɗin ba su dawo ba.
Kamfanonin nan na cikin gida ne ko na ƙasashen waje ne waɗanda ke fitar da zinariya ta Nijar zuwa ƙasashen waje?
Akwai 'yan cikin gida, akwai 'yan ƙasashen waje. Mai aka huta ƙasashen waje, wannan na ƙasashen waje su ne ke ɗaukar nauyin wannan abubuwa. Amma nan ma cikin gida akwai wasu tsirarun 'yan Nijar da wasu 'yan kamfanonuka wanda suke wannan aiki. Amma su nan ne Nijar akasari suke yin shi. Su ne ke zuwa su ga masu haƙowa, an aka tattaro sai su zo su sa hannun wannan ƙasashe na waje. Kuma su dukansu masu huddawa abun bai gyara su, amma ba su sani ba ne, tunda kamar riski ne suke ɗauka. An ka diba kwanakin baya, ai an tare wasu masu haƙo zinariya a ƙasa Agadas ko aka tare su aka amshi kilogram da yawa na zinariya gare su. Yau ai wannan zinariya su ma ba su gaya ma gwamnati sun kawo ta ba. Tunda in ka yau in ka ce ka haƙo zinariya, an ka gaya ma gwamnati ka ce na sami kilo guda, akwai wani haƙƙi wanda za ka ba ƙasa. Amma in baka gayi ba ka ɓoye ka taho da kilo guda, ko ka sami kilo guda ka ce a'a gram 100 ne ka samu, kenan in ka taho an yan fashi suka tare ka suka ƙwace shi, gwamnati bai ma san da ita ba, tunda baka gaya ma gwamnati ba. Sai ka gaya ma gwamnati ne zai ɗaukan matakai na tsare ka a san abin da kake tafe tare da shi. Mutane ba su gayi suna wani yanci saboda kar su ba ƙasa haƙinta, tunda akwai wasu
Ta kaucewa biyan kuɗaɗen haraji.
Kwarai kam, magana ce ta kauce biyan kuɗaɗen haraji, tunda an ka hako zinariyar na akwai wani haraji wanda ya kamata ka ba ƙasa, akwai wani haraji wani ɗan kaso wanda ya kamata ka ba mutanen wanda kake aikin nan inda ake haƙo zinariya, saboda aikin haƙo zinariya akwai sinadarai wanda ake aiki da su wanda suna illa ga lahiyar mutum, ga lahiyar dabbobi, suna gurɓata muhalli. Don ku akwai wani ɗan kaso wanda ake ba da, don ku gudun ba da wannan kasokin shi ne ke sa mutane ba su ba da labarin adadin zinariyar da suke huta da shi. A hukumance gaba ɗaya hukumar ta Nijar ba a bata labari ba ga abin da aka gaya mata. Amma akwai mutane wanda suna nan ciki wanda su ne ke bayan duka wannan abin da ake, kuma su ne suke samun kuɗaɗe, kuma su ne wanda suke samun alheri a cikin wannan. Amma za mu ja hankali su bari su dawo su bi dokoki na ƙasa. In sun dawo sun bi doka, to fa lillahi alhamdu, shikenan, mu abin da muke so kenan. In ba su dawo ba suka bi doka, za mu bi hanyoyi mu gani yadda za mu sa su dole su bi doka. Muna iya in ma suka kiya har kotu muna iya kai su.
Aisami Ciroma Muhammadu kenan a hirar shi da sashen Hausa. Masauraro, kada manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com, muryaramurka.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. A makon da ya gabata likita ta koro jawabi akan mahimmancin bacci da kuma ƙalubalen da ɗan adam ka iya fuskanta idan baya samun bacci yadda ya kamata, wato aƙalla tsawon awanni 7 a rana, kamar yadda ta yi bayani, inda ta ce rashin samun isasshen bacci zai iya jawo ko kuma kawo sanadin ciwon ƙiba da kuma daji da ma wasu cututtuka daban-daban. Amma kuma lokacin da aka ɗiban wa shirin sai halinsa, ala tilas muka dasa aya. To a cikin shirin namu na yau za mu ci gaba da tattaunawa ne da Dr. Adama Ibrahim Jibril da ke aiki a asibitin mata da ƙananan yara a jihar Kano kan wannan maudu'i, wato muhimmancin bacci, inda za ta yi mana bayani kan lokutan da ya kamata a yi bacci. To likita, a likitance lallai da daddare ake so mutum ya yi bacci?
A gaskiya da so samu ne, to an fi so mutum ya bacci da daddare. Shi wannan dare shine lokacin bacci.
Shine lokacin bacci. Amma akwai waɗanda za ki ga yanayin aikin su ya canja musu lokacin baccin su, kamar likitoci, nurses da shauran waɗanda suka fi aiki suke da irin kamar a ce shift ɗin nan na dare da kuma na rana. To irin waɗannan kagar su za su iya baccin su da rana babu damuwa. Akwai kuma waɗanda dama su yanayin jikinsu za su iya yin bacci da daddare kamar na wani lokaci, sannan kuma su ci kashe shauran da rana. Haka yanayin jikinsu suke. Haka su haka yanayin jikinsu suke. Akwai kuma waɗanda a saitawa suka yi suka zama haka saboda suna so za su ringa amfani da lokacin dare su yi wa'yansu abubuwan, kamar ɗaliban makaranta haka masu karatu. Za su iya canja wato yanayin baccin su, pattern ɗin baccin su, sai su mayar da shi zan yi bacci awa kaza da rana, zan yi bacci awa kaza da daddare. In ka haɗa wa'annan awannin ya baka awannin da wato za ki ga sun dace, sun yi daidai kenan da yin awannin kamar 7 ɗin haka ko 6. Amma ba lallai ne a ce mutum sai ya yi bacci da daddare ba, amma in hakan aka samu zai fi, an fi son baccin nan ya kasance da daddare.
To dakta, akwai waɗanda za ki ga kwata-kwata ma ba sa iya bacci da daddare. Shin hakan yana da matsala ko kuma wata illa?
Gaskiya a iya bincike ya nuna cewar akwai matsala rashin bacci da daddare. Lokacin da aka fi buƙatar mutum ya yi bacci lokacin dare ne. So amma idan mutum ba zai iya bacci da daddare ba, akwai dabaru da ake dubawa. Akwai ayyuka da yake yi da daddare waɗanda suke hana jikinsa ya yi relax, ya kwanta ya yi bacci. Akwai abu da yake sha, kamar waɗanda suke shan kofi yana hana su bacci. To ai sai ka rage sha. In za ka iya ma sai ka rage shan irin kaɗan kaɗan kaɗan, ka ringa ragewa har sai ya kai zuwa wani level, sai ka bar shi haka, wato zai dai barka dai kai baccinka. Ko kuma in ya zama lallai lallai sai an sha kofi din, sai a sha wanda baya hana bacci tunda akwai su. To akwai dabaru dai da ake yi waɗanda za su taimaka wa mutum ya samu bacci da daddare, suna da yawa.
To akwai kuma wasu da ba sa iya bacci sai sun sha maganin sa bacci. Shin me za ki ce game da wannan?
A gaskiya dogaro da magani saboda a samu bacci kwata-kwata ba dabara bacci. Za ki ga ko likitoci ma a asibiti in mutum ya je ya ce baya iya bacci, sai an yi maka tambayoyi an tabbatar cewar kana buƙatar maganin. Kuma wannan magani da za a baka ya taimaka maka ka yi bacci, za ki ga ɗan na wani lokaci kaɗan ne. Dama na farko ma ba a samun su sosai sosai, ba a haka nan kawai ake samun su a bagas ba kamar Panadol. Sai fa ka an rubuta, sai likita ya rubuta ya sa hannu. Sannan kuma akwai iyakacin kwanakin da mutum zai yi yana sha. Idan mutum bai yi ƙoƙari ya yi dabarun da zai yi ya ringa samun bacci ba har magungunan nan suka kare, to yana ruwa. Kuma abin da ake so shine idan har ya zamana cewar mutum ya ga cewar lallai lallai sai ya fasha magani zai yi bacci, ya je gurin likitan ƙwaƙwalwa wato psychiatrist, a yi mishi bincike a gani akwai wata matsala ne, tun da su ita wannan ƙwaƙwalwa jijiyoyi ne masu aika saƙonni a ciki, ko ba haka ba? Kuma ɗan ƙaramin matsala, ɗan ƙaramin tuntuɓe da za a samu zai iya canja gabaki ɗaya wato yanayin yadda saƙo yake aikuwa a cikin ƙwaƙwalwa zuwa jikin mutum. To idan aka je aka saka na'urar, aka saka mutum a cikin na'urar, aka sa kanshi a cikin na'urar, duk za ta karanta komai. Sai shi likitan ya ga cewa to ga abin da ya kamata mutum ya yi, ga abin da ya dace ya yi. Akwai dabarun da za a yi mishi ma waɗanda za su taimaka mishi ba sai ya sha magani ba ya samu baccinsa ya dawo daidai.
To daga ƙarshe, wace shawara zaki ba wa masu sauraron mu dangane da abin da ya shafi yin bacci, musamman yadda ya kamata?
To gaskiya dai ita ƙwaƙwalwa kamar yadda na yi bayani tana buƙatar hutu, saboda ko a lokacin da kake bacci ma tana aiki, kawai dai aikin ba zai kai idan kamar a tashe a farke kake ba. To a wannan lokacin da take aiki shine nata hutun. Akwai wato duk wa'yansu gaba-gaba na jikin mutum wa'inda su ma suna aiki in kana bacci, amma raguwa yake yi aikin saboda wannan lokaci ne na hutunsu su ma. Saboda idan ka tashi za su ci gaba da aiki ne fiye da in kana bacci. Zuciya, huhu, kayan ciki da duk shauransu, jini ma, jijiyoyi da suke aika jini, shi ma aiki yake, amma in kana bacci yana ɗan raguwa ne saboda ya huta. Shi isa ake son baccin. To idan mutum baya bacci yanda ya kamata, zai kai wani kuma Can wata rata wadda za ka ga cewar an samu matsala, kila ma sai an kwantar da mutum. To ya kamata a ce ana samun bacci yadda ya kamata. Daga ƙarshe kuma zan yi wata tambaya, bara mu ji ko an sani. Akwai wani gaba a jikin mutum wanda duk baccinka shi baya bacci. Wa ya san wannan ansa?
To masha Allahu, likita ta yi tambaya, zan kuma ba da amsa, kuma da fatan kuma masu sauraro za ku aiko mana da naku amsoshin. To wannan dai sashe ko kuma gaba ta jiki da duk baccin mutum ita tana nan a farke ba ta bacci shine kunne. A binciken da na yi na gano cewa wasu masu bincike a jami'ar Vanderbilt da ke Nashville, babban birnin jihar Tennessee na ƙasar Amurka, sun gano cewa a lokacin da mutum yake bacci kunnuwansa ne kaɗai ke ci gaba da aiki. Sai dai kuma dalilin da yasa ba sa iya tuna wani sauti ko magana da kunnen ya ji, saboda ƙwaƙwalwa tana yin watsi da duk wani saƙo da kunne ya ji a lokacin da mutum yake bacci. To da fatan dai ni na canka daidai, amma sai kun aiko mana da naku za mu ji daga bakin likita shin wane ne ya faɗi daidai. To masu sauraron mu, kada ku sha'afa, shirin Lafiya Uwar Jiki ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, kuma a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na wannan mako. Da fatan kar ku manta ku aiko mana da naku amsar. A madadin likita da muka kasance tare da ita a cikin shirin, wato Dr. Adama Ibrahim Jibril, sai kuma dukkan abokan aiki da suka taimaka don ganin shirin ya zo muku, sai kuma ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar nake mana fatan mu kasance lafiya.
To a gaida Hawa Umar, yanzu ga Alheri da kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuma saurare kan turo mana ta hanyar imel.
Ra'ayi na farko ra'ayinka ne, Sama'ila Agnes Agnes. Kace ina kira ga kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Tarayyar Ƙasashen Afirka da cewa su amfani da wannan damar tsagaita wuta na kwanaki 7 da ɓangarorin da ba sa ga maciji da juna a ƙasar Sudan suka yi don samun sasanta rikicin da ake yi a Sudan. Sai kuma ra'ayin Abubakar Ankuri Rakwaja mai cewa bai kamata a ce gidauniyar Mo Ibrahim ta karama wani shugaba daga shugabannin Afirka a bana ba. Duba ga yadda shugabannin suka gaza taɓuka wani abin a zo a gani a fannoni daban-daban kan batutuwan da suka shafi rayuwar al'ummarsu. Don kashi 70 na shugabannin Afirka sun gaza samarwa al'ummarsu tsaro da aikin yi da muhalli, abinci da tsabtataccen ruwan sha da dai sauransu, waɗanda ya dace a ce sun wadata a ƙasashen da ke ikirarin bin tafarkin demokuraɗiyya a nahiyar mu ta Afirka. Kamata ya yi gidauniyar Mo Ibrahim ta dakatar da ba da wata kyauta a bana, sai baɗi wataƙila shugabannin su gyara salon mulkin su ga waɗanda suke mulka a nan gaba. To ra'ayoyin da lokaci ya ba mu damar karantowa kenan yau, sai ku ci gaba da rubutowa, sannan a hankali za mu riƙa karantawa.
Madalla, a gaida Alheri. Da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma fa a taƙaice.
A ƙasar Sudan an samu rahoton ƙazamin fada a babban birnin Khartoum da kewaye da safiyar yau Alhamis, duk da yarjejeniyar tsagaita wuta ta mako guda da ɓangarorin da ke fada suka cimma. Ga dukkan alama sojojin Sudan da dakaran RSF kowannensu na ƙoƙarin fatattakar ɗayan ɓangaren daga tsakiyar birnin Khartoum da kuma kama ikon wuraren da ke kusa da fadar shugaban ƙasa da mashal kwatar sojan ƙasar. Jami'an Ukraine sun ce makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuki na Rasha sun kai hari a Kiev da birnin Odessa da safiyar yau Alhamis.
To sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, sai kuma an jima idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin Maryam Dauda wadda ta taya ni gabatar da shirin da Julie Lazarus Gresham wadda ta haɗa.